Zan yi bayani akan abubuwan da ake karyawa da shi da sassafe wanda ana yin kuskure a kai, musamman wanda suke da ciwon suga. Don wayannan abubuwan an san da su kuma ana amfani da su kusan kowane jiha a Najeriya. Amma kai mai ciwon suga dole ne ka sani ko yadda kake amfani da su daidai ne ko ka yi kuskure. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da shi sosai a Najeriya wanda ake karyawa da shi da safe shine ita koko da ƙosai. To koko da ƙosai, mai ciwon suga dole ne ka yi hankali da shi. Don damuwan shine ita kokon, dalilin da kokon nan ba za ka yi amfani da shi ba shine ita hatsin an markaɗa, an tace, an zubar da dusan. Kamar wanda suka saba bi na, na yi bayani cewa ba mu son ita hatsi a tace duk dusan a zubar, don ita dusan ita ne fiber. Duk abin da kake amfani da shi wanda bata da fiber, nan da nan za ta ɗaga suga. Na saba bayani a nan cewa ita hatsin a nika yadda za a na jin ita dusa-dusan. Yasa na ce mun fi son amfani da garin hatsin a yi kunu da shi, yadda in kana sha kana ji dusa-dusa, hakan nan ba zai ɗaga ma suga ba. Yasa za ku lura cewa wanda suke amfani da koko ko ita kamu, muddin ka sha sai ka ji ka samu kasala, kana jin bacci. A ganin ku a cikin kokon akwai maganin bacci ne? Babu ai. Dalilin da kake jin bacci da kasala bayan ka sha koko shine ta ɗaga maka suga. Don haka mai ciwon suga, ka yi amfani da kunu daga garin hatsi, ko garin jan dawa ne, garin gero ne, kowane irin hatsi ba a hana ba. To amma ita ƙosan za ka iya amfani da shi. Ai na yi bidiyo akan ƙosai. Ƙosai tana da inganci don da wake aka yi. Wake kuma tana da protein, tana da carbohydrate wanda yake ba da kuzari, amma carbohydrate ɗin ba da yawa sosai ba. Tana da vitamins, tana da minerals, tana da abubuwa da yawa masu inganci wanda zai taimaka ma lafiyanka. Don haka ita ƙosan tana da kyau. Amma ita ƙosan dole ne ka yi taka tsantsan da yawan da za ka yi amfani da shi. Dole ne ka ci kaɗan. In kankana ne kar ka ci ya fi biyar, shida. In manya ne ɗaya, biyu. Sai ka ga mutum ya ce to tun da likita ya bani dama in ci ƙosai, sai ka ga an tara ƙosai da yawa, guda 10, guda 20 da yawa hakan nan. In ka ci ƙosai da yawa zai ɗaga maka suga. Don haka ita ma ka ci ɗan daidai, sai ka yi amfani da ita kunu sai ka sha da shi. In ka yi haka ba za ka ji tsoro ba. Don haka mai ciwon suga, maimakon kai naka ya zama koko da ƙosai, naka zai zama kunu ne da ƙosai.